Ashar, hadisi na 12, anhu, daga sai na Abu Huraira radiyallahu anhu, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah mai tsira da wancan Allah ya ce, man tawadda'a, wanda yayi alola ko yayi alola, fa asanar wudu'a, ya kuma kyautata alola, yayi ta sosai, ya wanke ko ina daki daki daki, ya zo ya wanke fuskarsa ta wanku, ya yi irin yadda mai gyaran fuska yake yi. Duk wanda zai mutum gyaran fuska, za ka ga in ya zo ƙarƙashin leɓe sai ya bi sosai, ya goga masa ruwa yadda zai shiga, sannan ya goga masa sabulu, haɓa sai ya mata haka. Hanci kuma ya zo zai saka aska ya aske shi, sai ya saka ɗan yatsa ya ga dukkan wani ƙashi na cikin hancin sai ya taɓo shi. To mutum in yi wannan, to ya kyautata alwalarsa. In ya zo wanke hannu kuma ya ga salil barajimi, ya wanke shi iwan ko ya wanke barajimu suka zama sun wanku inda ba za a samu wani loko ya ɓuya ruwa bai shiga ba. To da yi wannan alwala ya kyautata ta, sun ma'atal juma'ata, sannan sai ya je sallar juma'a, fastama'a, ya saurari liman, wa'ansata, kuma ya yi kawai, ya saurara kuma ya yi kawai. In dai mutum ya wannan, ya yi alola, ya je masallaci, ya saurari huɗu ba kuma ya yi kawai, gufira lahu, za a gafarta masa ma baina huwa bainal juma'ati, tsakanin wannan juma'ar taran nan da kuma juma'ar da za ta zo, kaga kwana 7, wa ziyadatu salasata ayyamin, da kuma ƙarin kwana 3, Asabar, Lahadi, Litinin, duk sai an gafarta mutum inda ya je sallar juma'a, ya alola, ije kuma ya saurari liman kuma ya kawai. Amin. To ka sai ce wa man masal hasa, wanda ya shafi tsakuwa, faƙan laga, to ya lagau, ya samu matsala a juma'ar sa kenan. Shine mutum je juma'a ko sai ga yana ɗan ɗiban ƙasa haka, yana ɗaukan ya tsakuwa yana yarwa, ko ya ce wai sai ya share guri, ko ya wane ne, ko ya gyara shimfiɗa da makamantansu. To ba a yi. In dai an zo sallar juma'a, to aka zo liman yana yin huɗuba, daman mutum ya zo juma'a farko dai sai dai tahiyatul masjidi, amma ita juma'a ba a yi mata nafila. Wai a ce an yi kiran sallar juma'a mutum ya tashi nafila, ba a yi, ba a zahar ba ce, a zahar ake wa nafila. Amma in liman mutum aka zo kawai yana yin nafilarsa, ba wai don nafilar juma'a ba ko tahiyatul masjidi, sai liman ya shigo kuma ya riga ya fara ya kulla raka'a, to sai ya maza ya gaggauta ya kammala sallar. A nan gurin tahiyarsa ba a buƙatar ya addu'a, ya gundarin tahiya kawai, ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu, ashhadu anna muhammadan abduhu rasuluhu, assalamu alaikum. Ko sai saurara ya shiru ya kuma yi kawai. To duk abin da ake so ya samu sai ya samu. Amma ya ce huɗu ba ake yi kuma kai haka da kashi kenan, ya cuce ka. Ba a ishara, ko kai masa haka, ko ka ce masa zauna, ba a yi. Ko ne ce jama'a ku tashi a gyara shimfiɗan nan, wai shi gwaninta yake, to duk ɓanna ake yi. In za a yi gyara sahu sai ka bari liman ya sauka, to lokacin da za a tada iƙama a nan ake daidaita sahu, duk wanda za ka yi magana sai kai masa. Amma in liman yana shiru kawai ake yi. Wata ran Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu ana sallah, sai Annabi alaihi sai karanta wata sura a huɗuba. Sai wani sahabi ya ce wannan sura sabuwar sauka ce, ban taɓa jin ta ba. Sai Ubayy ya shiru, yayi yayi yayi, koda da ishara nuna masa yaki. Sai da aka ce assalamu alaikum, sai ce lagauta, kayi lagau, kayi barin juma'a ka. Sai kasa haƙuri, annaba suna fitowa sai je gaban sai ce rasulullahi, ga yadda muka yi da Ubayyu, amma ana idar da sallah ce lagauta, ya ce sadaka sadaka Ubayyu, ya faɗa maka gaskiya. To yanzu babu abin da mutane suka raina irin sallar juma'a. Ita ce abin da Allah ya zaɓe mu da ita. Banu Isra'ila, Yahudu an ba su sun kasa, Nasara an ba su sun kasa.
Mu ne za mu kai ta ila yawmil qiyamati. Allah ya zuba mana alheri a cikin ta ba shi da iyaka. Amma Iblis ya zo ya saƙa. Waɗansu ba sa son su je sallar Juma'a sai daidai gabar da liman zai ce gafarallahu lana wa lakum. Har in ya je masallaci ji liman bai gama Juma'a ba, sai zazzagi dan uwansa, ka cuce mu, ka sa mun zo liman bai gama ba. Kuma an zo hira kurin ake, yana magana dan uwansa, liman yana huɗu ba zai daina ba, kuma har cikin masallaci. Da daga waje ne ma kana jo muryar liman nan kana magana ba, kuma kana shiga da'irar masallaci to sai ka daina. Amma ga mutane suna magana, suna shimfiɗa, suna maganganunsu, su gyara, su yi wane ne, su yi wane ne, har masu saide-saide ma suna yi a wannan gabar. To ya kamata a ce mun gyara irin waɗannan abubuwan saboda alherin da za mu samu a nan duniya da kuma alherin da za mu samu a lahira. Wannan ni ba zan manta ba, lokacin da aka gina masallacin Juma'an nan na Fage, a wannan lokacin da yake muna ba Juma'a kulawa, ko Inyamurai ba sa buɗe kasuwa ran Asabar Juma'a, ba wai musulmi ba, saboda ba ta kulawa da girmama. Amma yanzu an ɗauke ta ba ta da kima, ɗanɗananta kusan ya fita daga cikin zakatan musulmi, ba a jin ɗanɗanon Juma'a, ba ma a gane bambancin Juma'a da sallah biyar. Sai dai Allah ya sauke mana, Allah ya taimake mu. Wannan hadisi al-Imamu Muslim shine ya rawaito shi. To, aqulu qawli.